Shehu ya ce albida'u fi qada'il haja, bid'o'i a wajen biyan buƙata, ko ta fitsari ko ta bayan gida. An gane ko? Sai ce wa amma ma ahdathahu an-nasu fi hadha al-bab, amma abin da mutane suka farar a wannan babi, ma'ana suka kirkira kuma da sunan addini, wanda kuma ba addinin ba ne. Domin bid'a shine ihdathul amri fi dini yushbihu ay yakuna minhu wa laysa min, kamar yadda Shehu ya bayani tun a farkon littafi. Ka kirkiri wani abu da sunan addini yayi kama da addinin amma ba addinin ba ne, wannan shine bid'a. To da ka Shehu ya ce abin da mutane suka kirkira a babun biyan buƙata, allazi huwa babu qada'il hajati, wanda wannan babi da ake magana shine babun biyan buƙata, min albida'i shaytaniyya, na bid'o'in shaytan. Fa min zalika, yana daga haka, ay yakuna qadil hajati inda qada'il hajati uryanan laysa alaihi shay'un, shine mai biyan buƙata ya zama a lokacin da zai biya buƙatar yayi tsirara haihuwar uwarsa, yayi silli ko yayi tik ko yayi tumbur. Shehu ya ce to wannan yana daga cikin bid'a. Za ka yi fitsari ka ce sai ka cire riga, ka cire wando, ka cire komai, ka yi tsirara. Ko za ka yi tsuguno sai ka cire riga, ka cire wando, ka yi tsirara. Ba fa wanka ake magana ba, shi wanka wannan daban, an gane ko? Shi wanka ana buƙatar ruwa ya game dukkan jiki, kaga ko sai an tuɓe kaya. Amma bawali ko ba haya ba a da buƙatar haka. To jin cewa yin hakan wata ibada ce, wani ma hanya ce ta neman kusanci zuwa ga Allah, wannan bid'a ne, babu shi a addini. Amma da a ce kai ba da niyyar addini kai ba, kila zafi ake yi, to kaga cewa bari zaka shiga ban ɗaki ka samu dama bari ka tuɓe dan ka fi shan iska ka sake sosai, to wannan wani abu ne daban. Amma riya cewa addini ne, to wannan shine inda gizon yake sa ƙasa. Mu gane bambancin abu da sunan addini da abu kuma da sunan rayuwa ko al'ada, suna da bambanci. Shi duk abin da ka ce addini ne, yanzu ka ce Allah ne ya ce, domin ai Allah shine mai shar'anta me addini. In ka ce kaza addini ne, to yanzu ka ce annabi ne ya ce, to kaga wannan ku ai ka ɗauko dale da gammo, in dai su ɗin ba su ce ba. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ka gaya wa Allah abin da baka da ilimi akai. Amma kawai kai kayi kayanka ne ba da sunan addini ba, to wannan wani abu ne daban. Kamar matsalar da ake ta tattaunawa ne yanzu a zamani, matsalar maganar carbi, shin carbi addini ne ko ba addini ba, sunna ne ko bid'a ne? To ai kawo shi ma maganar addini ko ba addini ba, shi ma bid'a ne. Idan ca kai carbi matsayin calculator ne, calculator addini ce? Carbi counter ne kawai. To amma su wanda suke riƙar carbi ba haka suka ɗauke shi ba, ramzi suka ɗauke shi na addini, suna ba shi wani tsarki da girma da martaba da kaza, har ma wata alama ce na in an ganka da shi kamar kai wani na musamman ne. Wannan ba haka ba ne. Kuma wannan matsala fa ba farau ba, ba yanzu ba. Allah ya ji kan wazirin Kano, Malam Isa Waziri, da dadewa yana tafsiri tun muna yara, an taɓa masa tambaya akan carbi, me hukuncin wanda ya zagi carbi? Sai da ya zaro nasa aljihu ya ce uwa ka carbi, uwa ka carbi, uwa ka carbi, sannan ya ba da amsa dan ya nuna ba addini ba ne. To amma shin dan Allah wanda suka ɗauki carbi ramzi yau su haka suka ɗauka? Ba haka suka ɗauka ba. To da ka kawo shi cikin da'irar addini, to wannan shine inda gizon yake sa ƙasa. Amma kawai lissaka ba wanda ya tara duwatsu yana irga da su ruwansa ko? Domin duk wa'annan ɗin ba addini ba ne. Amma idan an zo maganar addini, da me addini ya ba da izinin a lissafa tasbihi da hannu, wannan akwai nassi ƙarara akan haka. Bal ma umarni ne, annabi ya ce ku irga da hannunku domin hannuwanku za su yi muku shaida a gobe kiyama. To kaga wannan magana ta ƙare kat kenan. To da haka akwai bambanci tsakanin abin da kai da sunan addini da kuma abin da kai dan ganin kanka amma baka ce addini ba ne ba.